Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La tashabanna ahadan la yara laka min al-fadli mithla ma tara lahu." Ce kada ka yi abota da mutumin da yadda kake ganin mutuncinsa, shi baya ganin mutuncinka. Kai kana ganin mutuncinsa, amma shi baya ganin mutuncinka. Kar ka yi abota da irin wannan mutumin. Kamar mutumin da jahili ne, ba shi da ilimin boko, ba shi da ilimin Arabiya, kuma ya yi kuɗi. To wannan za ka sha fama da shi. Ko kuma bai cancanta ba da wannan muƙamin, rashawa ya bayar aka naɗa shi. Ya ba da rashawa aka naɗa shi. To wannan mutumin ka guji zamantakewa da shi. Shi duk mutumin da ya bayar da abu, ya ba shuwagabanni kuɗi aka naɗa shi wata sabga ta addini, ko aka naɗa shi muƙami na siyasa ba tare da ya cancanta ba. To kar ka nannage mutumin da zai baka wuya, zai baka wuya, zai wahalar da kai. Ka tashi a aikin banza a tutar babu. Saboda malamai masu hikima suna cewa, ka nisanci zamantakewa da mai girman kai, mai jiji da kai, ko a addini ko a duniyance. Domin idan har ya fahimci cewa ya fi ka matsayi, to zai ɗauka tarayyar da kake da hidima kake masa aikin banza ne kai. Duk abin da ya mar ya cancanta ne kai masa. Saboda bai san darajar kowa ba, bai san darajar mutane ba. Idan ka zamantakewarsa a ɓangaren addini, to zai wahalar da kai. Ya shagaltar da kai daga Ubangijinka, ya sa ka a abubuwa iri-iri. Dan haka duk arzikin da Allah ya baka, sai ya ɗauka shi ne ma alfarma. Kaga ya halakar da kai, ya halakar da kansa. Idan kuma bai kai ka daraja ba, to ba zai san darajarka ba. Zai wulaƙanta ka ne. Don haka ka yi zamantakewa da mutumin da yadda kake ganin girmansa haka yake ganin girmanka. Duk wanda ka fuskanci zai wulaƙanta ka, ka janye jiki daga gare shi. Domin wasu malamai suna cewa, mafi munin mutane shine mutumin kirki a tsakanin munanan mutane, ko mutumin banza a tsakanin mutane masu nagarta. Gazali ya ce, Alƙamatul Utaridi ya yi wa ɗansa wasiya lokacin da zai mutu. Ya ce, idan kana so ku yi zamantakewa da mutum, ku yi tarayya da mutum, to ka zamantakewa da mutumin da in ka miƙa hannunka domin alkhairi, to shi ma zai miƙo ma na alkhairi. Idan ya ga alkhairinka, to zai sanya shi a lissafi. In ya ga sharrinka kuma zai ƙoƙari ya tohe.
Kar asirinka ya tonu. To wannan shine mutumin da za ka yi abota da shi. In ya ga sharrinka, ya toshe. In ya ga alkhairinka, ya adana. Da haka idan kuma ka ga, idan ya kai magana zai faɗi, zai yarda da maganarka. Idan ka yi yunƙurin aikata abu zai taimake ka. Duk lokacin da ya ga wani abu zai same ka, zai kauce, zai kawar ma da kai da shi. Isa Ali bin Abi Talib yake cewa, ɗan uwanka na alkhairi shine wanda kuke tare da shi. A duk inda kake ba zai iya barin ka ba. Zai iya fifita ka a kansa. Da haka wannan hadisi ne ingantacce. Abu Nu'aymin ya fidda shi a cikin Hilya da Dailami da kuma Sakhawi. Kuma Jami'u Sagir Imamun Suyuɗi ya fidda shi a cikin hadisi na 9810. Wanda Manawi ya ɗan yi bayani akan sharhinsa a Faidul Qadir, Faidul Qadir.